Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, wannan rana babbar rana ce, rana ta farin ciki wanda Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa da baiwarsa da kuma yaddarsa ya yi baiwa ga waɗanda ɗalibai guda biyu, Aisha da Khadija, na ainihin wagga rana Allah ta'ala ya nuna musu ainihin sun yi sauka ta farko ta hada shi Alƙur'ani mai girma, wanda yanzu an ka fara. Yanzu an ka ainihin samu kulli, an ka buɗe ƙofar ba an ka shiga, za a fara aiki. Don haka wannan rana na san ba za su manta ta a cikin rayuwarsu ba, haka kuma ita ma makaranta da kuma malamansu ba za su manci ba. Wanda ni kaina ina cikin waɗanda suke ainihin farin ciki da wannan rana, saboda ita Aisha lokacin da aka bani tsaron Halqatu Ibn Amir shekara 5 da suka gabata, tana daga cikin ɗalibai na farko wanda su ainihin na fara tsaro cikin ajin, amma yau gashi cikin yawan Allah ta'ala ina raye kuma Allah ya sa na gani ainihin ta harshe Alƙur'ani mai girma. Da haka wannan abun farin ciki ne gare ni na ainihin ɗaliba wanda ainihin ta hadda Alƙur'ani, wanda ɗaliban da anka bani anka ce su haddace Alƙur'ani ta hannuna, to kuma ainihin ga su sun fara haddacewa kuma ina raye ina kuma gaban idon na gani. Da haka wannan abun farin ciki ne gare ni. Da haka ina gode ma Allah subhanahu wataala. Sannan su kuma ina musu nasiha ainihin su sanya ikhlasi, sannan kuma su yi aiki da abin da suka karanta, sannan kuma a ci gaba da muraji'a ko da bayan an yi aure a cewar muraji'a, domin ainihin yara masu zuwa kada ya zanto an yi abun an tsaya daga nan ne ba a ci gaba ba. Ya zanto su ma yara sun ka taso su gane cewa to lallai ita ma ina alarm ya ce in aka kwankwasa ta za a ji zamzam lahiya lau. Ainihin Allah ya taimaka, Allah ya jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.